To, Safiya, mun ji tambayoyinki a karo na biyu. Kamar yadda muka baki amsa a wancan lokacin, a wannan lokacin ma ba za mu wofantar da ke ba. Muna fatan waɗannan tambayoyi kina yin su ne don Allah, domin neman gaskiya, ba don yin wasa da addini ba. Idan ya zama haka, da zarar kin ji gaskiya ɗin za ki karɓe ta. Muna fatan haka a gare ki. Kamar yadda kika ce, na yi tambayoyinki, na ji bidiyon har ƙarshe, ‘yan uwa, na haddace tambayoyin da ta yi, yasa ban yi editing ɗin bidiyon gaba ɗaya har ƙarshe ba saboda iya da tsayi, amma zan ba ta amsa duka. Tambayar ki ta farko cewa ya faɗa, wato kun ji Annabi Isa a littafin naku yana cewa wato daga Allah yake, daga Allah kuma zai koma. Sai kika ce to kenan akwai Allah kenan bayan Annabi Isa, tunda da kansa kin ga ya faɗa haka. To uwa, kamar yadda na faɗa miki, littafin mu ba condemning ɗin littafin ku yake yi ba, gaskata shi yayi. Ina so ki sani wa'annan kalmomin a gurare da yawa a cikin littafin mu na Alƙur'ani akwai su. Akwai su. Isa bawan Allah ne, ba shi ne Allah ba. A cikin Suratu Ali Imran, na jin aya ta 50 ko ta 49, akwai aya da shi da kansa yake cewa, Annabi Isa yake cewa fattaqullaha wa adi'uni, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a, ku yi min biyayya, in koyar da ku ku bi. Bai ce a bauta ma ba. Sai ma ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Inna Allaha rabbi, inji Annabi Isa, yace lalle Allah shine ubangijina, wa rabbukum shine Ubangijinku, fa'buduhu, to ku bauta mar. Bai ce a bauta mar ba. Da haka abin da ke gani a littafin ku muna da irin shi, kin ji na karanta miki a cikin littafin mu cewa Isa yana kira ne zuwa ga aiwa Allah da'a, ba ai da'a, aiwa Allah bauta, ba shi ai bauta ba, shi ba Allah ba ne. Maganar da kika cewa tun fil azal akwai wata kalma, kenan Isa kalmar Allah ne, kin gani a littafin ku. To a littafin namu ma akwai. Still dai a cikin wannan sura ta Ali Imran, Ubangiji cewa wa iz qala til mala'ikati ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin, lalle Ubangiji yana miki bishara da wata kalma. Kin fahimta ko? Saboda haka Isa kalmar Allah ne, ba Allah ba. Saboda haka ni shawara ta gare ki, wannan al'amarin na addini ba al'amari ne da zaki yi bidiyo a yi miki bidiyo ba. Kar ki wasa da addinin ki, mu ma kar mu wasa da namu. Idan Allah ya fahimtar da ke gaskiya kuma kina shirye da ki karɓi gaskiya, to mu ne miki shela cewa ki ba mu dama ki adiresin ɗinmu domin a zo a zauna da ke, ko ki kawo kanki, ko a yi wani kwamiti a zo a, idan ma kina da waɗansu tambayoyin, ki ɗauko littafin naku ki fito da shi, ki fito da tambayoyin wanda ke da kanki kika fahimci cewa tafiyan nan da kuke yi akwai lauje cikin naɗi. Domin wasun ku tana cewa Isa Allah ne, kuma da kanki kin gani Isan yana cewa akwai wani Allah. To a warware miki wannan shubhar, idan Allah ya kaddara shiriya ta karɓar musulunci a tare da ke, ki karɓa. Al'amarin ya fi ƙarfin ki yi wasa da shi na ki yi bidiyo na minti 3, ni ma in zo in miki bidiyo na minti 3 ko 4. Ki amsa wannan gayyatar don ki samarwa da kanki nutsuwar zuciya, domin ke kanki a yanzu kina zaune a cikin wannan addinin ne kina shakka, kina kokwanto, kin ga waɗansu abubuwa a littafinku wanda sun sa miki shakka. To kina shakka akan addininki, kuma baki dawo wannan addinin da kika yarda da shi ba. Kin ga kina ina kenan, wato kina cikin muzabzabi ne baina zalika kenan, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. To ya kamata ke da kanki ki samu wa kanki nutsuwa, ki gamsu cewa kina kan addinin da kike da yaƙini, kika nutsu da shi. Kuma ina baki tabbas, da zarar kin shigo cikin wannan addinin, aka fahimtar da ke wannan addinin, za ki ji irin duk wani abu da ya shafi kokwanto irin wannan, za ki ji kin samu nutsuwa, Da cikakkiyar amsa da cikakkiyar yaƙini, ba za ki ringa kokonto ba. Wannan shine abin da nake miki fata, cewa ne mai kyakkyawan zaton cewa da gaske kike fito. Muddin da gaske kike, ki amsa irin wannan gayyatar, ba ki ringa bidiyon minti 3, minti 2 ba. Addini ba abin wasa ba ne. Domin a yanzu kina zaune ne kamar baki da addini. Eh mana, yanzu kina zaune kamar baki da addini. Domin addinin da yake ciki, kin fito kin helantawa duniya, kin sami shakka a cikinsa. Kin ga baki da wannan addinin? Tunda mu in addinin mu ne na musulunci, to baya buƙatar kana ciki kuma kana kokwantansa. To saboda haka ki samu kanki nutsuwa. Assalamu alaikum.